Kusan ka duba, barista, don kusan lalle mun yi mutaba a inda da yawa da na kalli ra'ayin mafi yawan masu bayyanar da ra'ayinsu cewar da a ce gwamnati ta yi abin da ya kamata na ɗaukan mataki, kuma kamar da ka ambaci jarumta da baiwar da Allah ya mana na jami'an tsaro na daga kowane fanni, so kowane fanni aka ɗauka aka ce su je su magance wannan matsala, za su iya magance ta. To amma ba a ba su dama, sai su ce ba a ba su izini na su yi abin da ya kamata su yi ba, shi ya kai ga wannan abin suke faruwa, ba wai don su mutanen sun gagara ba. Me yasa ake hana ma jami'an tsaro ba su dama ne?
To ai inda son ran yake kenan, sai ka ji me yasa. To za ka ga yana da nasaba kuma da Turawan Yamma da Amerika, saboda duk ƙungiyoyin ta'addanci na duniya suke kafa su, har da na musulman. Kaga za su ce ba sa son musulmai ko za su ma zagi musuluncin, amma ƙungiyoyin da suke rajin su ɗaukaka musulunci a fakaice, su Turawan suka kafa su.
Suke ɗaukar nauyinsu.
Suke funding ɗinsu, suke ba su suna, duk mafaka suke ba su. Don haka duka waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci, har Boko Haram ɗin da kake ganin kamar is local, ai ka san in ka karanta tarihin Boko Haram, ka san wani mutumin Algeria ya kafa ta ai.
To a wata ƙasa ko a ƙasar su?
A nan ya kawo nan ai, ya shigo daga Algeria ya shigo Nijar. An so a kafa ta a Nijar ne. Mahukuntan Nijar suka ankare, suka kama shi, suka tsare shi, shi da ɗansa. Bayan sun tsare su na kamar wata 2, sannan suka yi deporting ɗin shi zuwa Algeria. Kasan suna iyaka.
Suna iyaka ne.
Ka gani ko? Da suka mai da shi Algeria, ya yi kamar wata 6, sai ya shigo Najeriya. Shi ya kafa Boko Haram. Sunan shi Abdullahi ibn wa, na manta da cikakken sunan shi, amma zan samu ina gani insha Allah. Shi ya kafa Boko Haram. To me alakan mu da shi? Kaga babu. Turawa sun yi amfani da shi. Amma ga mutumin da ba musulmi ba, zai yarda da haka? Ba zai yarda ba, tunda waɗanda suke cikin ƙungiyan musulmi ne. In za su yi kisa, sai sun ɗaga wuyan mutum a TV ana gani ko waya, sai su yi Allahu Akbar, su yanke mashi wuya. To abinda Turawa suke son su nuna shine wannan shine musulunci. Musulunci kenan.
Alhali kun ba haka addini yake ba.
To ai addinin addini ne wanda shi kanshi tun fil azal, tun Annabi Adam, Allah ya saukar da musulunci ne don ya kawo zaman lafiya da daidaiton duniya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya cika hasken musulunci da Allah ya bayyana shi. Addini ne wanda ba husuma ciki. Shi kanshi annabin an aiko shi ne ya kawo daidaito ba tsakanin musulmi ba, tsakanin duk halittar duniya, har dabbobi. Ba addinin da ya ce in za ka yanka kazarka ko sa ko rago, ya ce sai ka watsa kan ka san cewar kar ya yi zafi ma abin yankan.
Yanka, eh.
Sai musulunci. Annabin haske ne kuma daidaito ne, kuma musuluncin shi kanshi wato wata lema ce wadda in mutum ya shiga karkashinta kamar ya tsira. Haka yake. To amma su Yahudu da Nasara, wasu daga cikin Nasara sun lashi takobin sai sun lalata sunan wannan addini. Shi yasa ka ga yanzu za ka ga Isra'ila, ka taɓa jin wata ƙungiyar musulmi na ta'adda sun attacking Isra'ila?
Shi ne ba.
Babu. Kuma ba za su yi ba, saboda me? Su ne iyayen gijinsu. Abinda zai baka mamaki malam, lokacin da ake yaƙin ISIS a Iraq, ban sani ba ko za ka iya tuno shugaban ISIS na Iraq, cell ɗin Iraq, Abubakar al-Baghdadi. Da Allah ya sa Turkiya ta kamo shi ana yaƙi, ka duba su, shi ne fa shugaban Islamic States na Iraq. Amma da aka kamo shi a yaƙi, aka yi rashin sa'a daga ɓangaren su, aka capturing ɗin shi. Abubakar al-Baghdadi, sunan shi Levi, ba Yahude ne.
Subhanallah.
Ba Yahude ne. Levi sunan shi. Amma lokacin da yake shugabantar da ba a kama shi ba, mai BBC da duk duniya suke cewa sunan shi Abubakar al-Baghdadi.
La haula wala quwwata illa
Don haka makarkashiyan da suke ma wannan addini da al'ummata, abin yana da yawa.